Ina ma Allah maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komi, da ya nuna man wannan rana mai albarka kuma cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ne an yi kidnapping dina da ni da 'ya'yana guda biyu da kuma mutanen siyasa da nake da su guda biyu, wanda yake zamanto mu biyar. Kuma kamar da na sani, kamar da kowa ya sani a nan, Zamfara wuri ne wanda kawai daga addu'o'i sai addu'a sai kuma wanda Allah ya fitar. Gaskiya ne an ɗauke ni kusan tun ƙarfe 7:30, ba mu samu kaiwa inda za a kai mu ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba, inda muka shiga cikin daji. So mun zauna tare da wayannan barayin kusan kwana 9. Sannan cikin kwana 9 ɗin nan ba su bige ni ba, ba su doke ni ba, ba su yi man wani walakancin da muke irin jin wannan labarin ba. Amma daga baya kusan na ga akwai wata manufa guda biyu. Na farko, mutanen nan suna son su ba da saƙo ma gwamnati da ƙasa baki ɗaya, da kuma su kansu kamar sun gaji da halin da ake ciki, da ganin cewa ni soja ne, kuma suna gani na babban da zan iya ba da saƙo wanda zai kai lungu-lungu. So ina ganin kamar yadda ce kenan yanzu na iso, ina godiya ga ita jami'in sojoji wanda suka ɗauko ni tun daga Faskari suka kawo ni Gusau, kuma suka kai ni asibiti, suka ɗan yi bani treatment na da ni da jama'a har zuwa yanzu. Kuma sun yi man handing over ɗina zuwa jihata ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara a madadin shi, wanda ya zo ya karɓe ni daga cewa za su kai ni gida, su tabbatar da sun kai ni gida. So kamar yadda na ce, wannan komi na iya faruwa, amma ina son dukkan mu jihar Zamfara, ba mu da wata jiha wadda ta wuce Zamfara, ba mu da wani wuri wanda ya wuce Zamfara. Za mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya. Wayannan mutane mun zauna da su, mun yi meeting daki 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 daki. Kamar yadda ce muku, wayannan ma mutanen da aka sa su wajen 10 ko 20 da gwamnati ta sa tana neman su, duk sun zo da daddare sun zauna da ni, mun yi meeting kusan na kwana 2 ko 3. Za su zo su neme ni waɗansu kan saƙonni da kuma maganganu da yadda za a yi a yi sulhu da sauransu. To irin dai waɗannan maganganun su muka ci gaba da yi a kullun dare da rana a can cikin dajin nan. To kuma kamar yadda na zo na yanke hukunci na farko, meeting zan zauna da gwamnati, kuma zan zauna da malaman jihar Zamfara waɗanda Council of Ulama na jihar Zamfara, na gaya masu abin da na gani wanda yake dole mu zauna. Sulhu ba zai kasance a don an sulhu so guda ya ɓaci ba, an sulhu so guda ya ɓaci, ko ya yake dole ne a sake komawa. Don wallahi tallahi halin da Zamfara take ciki, a gaskiyar lamari dole sai mun koma mun zauna mun gaya ma kanmu gaskiya. Sojojin nan da aka kawo sun zo su taimake mu ne, ba 'yan Zamfara ba ne. Mu dai da 'yan Zamfaran nan mu zauna tare da mutanen nan, mu zauna mu nemi hanyoyin da za mu zauna a yi sulhu don a samu zama lafiya. So a nan zan tsaya, a sauran bayanai za mu ci gaba.
An biya kuɗin fansa kayan a sako ka?
Gaskiya ne, an biya kuɗin fansa kafin a sako ni.
Ya yanayin lafiyar ku?
Eh?
Lafiyar jikin ku, yanayin
Alhamdulillah, lafiyar mu, doctor ya yi testing din mu, lafiya lau, dan sauran su abubuwan da duk an ba mu magunguna.